Sunana Adamu Usman Hassan, wanda aka fi sani da Mai Kwandala Communication, shine ainihin sunan kamfani na, wanda yake a well known ne a kasuwar waya, a kasuwar hada-hada waya ta Farm Center da ke Kano.
Za mu so mu ji takaitaccen tarihin kamfanin.
Takaitaccen tarihin kamfani a gurguje, wannan kamfani an samo shi ne tun daga kasuwar hada-hada wayoyi ta Post Office, wadda take muna kan tebur kamar yadda aka sani, wadda kasuwa ce ta soma a tsaye kafin daga bisani ta zo har ta girmama zuwa yanzu ta zo Farm Center, daga Farm Center ta zo har yanzu, wanda a yanzu haka nake a mai wakiltar ɗaya daga cikin shugabannin kasuwannin nan wanda na riƙe a baya. Wannan kasuwa yanzu haka inda ake shira da ni a nan, ni ne shugabanta. A baya na riƙe ta tsawon shekara 2, kuma a yanzu ma da aka yi shugabanci na zaɓaɓɓe mai cikakken iko a ƙarƙashin jagorancin Jamilu Balagama, insha Allah muna sa ran za mu ci gaba da gudanar da wannan kasuwa kamar yadda muka gudanar da ita a baya. Tarihi da ƙalubale a tattare da shi kafin ya zama wannan kamfani mai albarka haka da ya girma. To, ala ayyi halin, kowa dai ya riga da ya san irin yanayi na gwagwarmaya da ake fama, duba da faɗi tashi da aka dinga yi, musayar wuta tsakaninmu da kwastomomi da kuma abokanan hulɗa. Yau wannan ya zo ya siyan ma da kaya mai kyau, wani ya siyan ma da mara kyau, tunda harka ce ta hada-hada wayoyi, ta wayoyi na hannu wanda yake sakan sakan. To, ala ayyi halin, ƙalubalen da muka fuskanta da farko, mutum zai zo ya siyan ma da abu ya ma rantsuwar cewar mai kyau ne, daga bisani kuma ka zo ka duba ka tarar da cewa wannan abun ba mai kyau ba ne, alhalin baka san shi ba. Mun fuskanci ƙalubale da dama kafin daga baya Allah Ubangiji ya sa albarka a cikin tafiyar, mu dawo mu daina siyan ma wayoyin na hannu, mu koma siyan sababbi, kafin daga baya ma muka dawo mu'amala da kamfani kamar yadda kuke gani yanzu. A takaitaccen kamfani na Mai Kwandala Communication, kamar yadda kuka gani, babban kamfani ne. Babu irin harkar da bai yi ba a cikin kasuwar waya ta Farm Center a yanzu. Akwai shago da muke sai da waya, akwai shago da muke sai da spare part, sannan kuma akwai shago da muke sai da accessories. Ma'ana, in an ce accessories, akwai bambanci tsakanin shi da spare part. In an ce spare part, kamar za a ce a kayayyakin gyara na waya. In kuma aka ce accessories, kamar irin kayayyakin ado na waya, su caja, su jakar waya da sauransu. To, hada-hada kamar yadda kuke gani da kwastomomi, ai gashi nan. Yanzu dai kun zo yamma ce ta yi, kuma insha Allah kafin ku tafi za ku ga kalar hada-hadar da ake yi.
Wane irin nau'in kayayyaki kuke sayarwa?
Ga su wannan inda kuka zo aka same ni, muna sai da nau'in kayayyaki na spare part, screen kenan. Gashi kamar yadda kuke gani a yanzu, wannan screen ne na waya. Idan ya lalace za a zo a canza mutum. Sai kuma bayan waya, kamar yadda kuke gani yanzu, back cover kenan, gilas ɗinta in ya fashe, da kuma gilas ɗin waya da kyamara da gyara. Kamar yadda kuke gani, duk wanda wayarsa ta samu matsala, shi ma yakan iya zuwa a yi mai fixing.
Daga ina kuke shigo da kayan?
Muna samun kayanmu daga China, muke shigo da kayanmu.
Su waye wasu iya 'yan jihar Kano ne suke sayan kayan ko kuma ana shigowa da wasu?
Ai kamar yadda ka sani, ita Kano cibiya ce ta kasuwanci. Ita Kano ita take supplying ɗin kaya, take distributing ɗin kaya zuwa jihohi da dama. Kamar yadda muka sani, ba ma iya jihohi ba, har ƙasashe Kano tana musu distributing, kamar Nijar, Kamaru, Chadi, duk daga Kano a guraren mu suke siyan kaya. Haka zalika Sokoto, Katsina, Maiduguri, Adamawa, Zamfara suna ɗaya daga cikin manya-manyan jihohin da muke musu distributing ɗin kaya sosai.
A matsayinka na shugaban wannan kamfani, za mu so mu ji wani irin ci gaba ka bayar a ƙashin kanka ta fannin tallafawa matasa da mata.
To, ci gaban da na bayar a ƙashin kaina a wannan kamfani, akwai mutum sama da guda 10 a ƙarƙashin wannan kamfani da suke cin abinci. Daga cikinsu akwai mutum guda huɗu ko biyar wanda dukansu suna da iyali, suna da mata da yara a cikin wannan kamfani. Daga cikin ragowar su ne waɗanda Allah bai sa sun yi aure ba, kuma insha Allah muna nan muna ta ƙoƙarin yadda su ma In rabo ya yi, lokaci ya yi, za mu aurar da su domin kowa shi ma ya samu ya ci gaba da gudanarwa kamar yadda mu ma muke gudanarwa.
Wane ƙalubale ne ya fi damun ka a wannan kamfani?
Ƙalubalen da ya fi damuna a wannan kamfani shine competition. Competition ne yake damuna da kuma mutane da yawa. Sometimes wannan ƙalubalen dai shine gaskiya ya fi damuna, saboda mutum zai zo, kana iya ƙoƙarinka, kana iya ƙoƙarinka wajen ka faranta wa kwastoma. To amma no matter ya samu delay ko ya samu matsala, ba zai maka uzuri ba. Ba zai gane cewar kai ma dukiya ce ka saka ka siyo ba, kai ma kana jin zafinta. A matsayin shi na shi wanda zai zo ya sayi guda ɗaya, ƙalubalen da yake cikinta, ribar shi yanda yake tunani ba haka take ba. Wanda mu mun sani, su waɗanda muke mu'amala da su sun sani. Ƙalubalensa yana da yawa. In ka siyo da mutum screen ₦9,000 ko 10,000, ribarsa da take ciki ba ta wuce 300, 400, 500 in ta yi yawa. Wanda wannan da yake gani tarinsu gaba ɗayansu nan masu matsala ne. Kuma duk wanda ya gwada in yana da matsala, ba asararsa ba ce ba, haka zai miƙo ma shi ka ajiye.
Anya kuke da su a
Eh, wannan kamar yadda yake gani, wani lokaci kamfani yakan karɓa, wani lokaci kuma in ka mayar mai ma yakan ƙin karɓa. Ya ce ko ya fashe ko wani abu. It depend da yanda kuka yarjejeniya da kamfani.
Kai a kan kanka, wane irin nasarori ka samu a wannan kamfani?
Na samu nasarori da yawa tsakani ga Allah. Mun samu nasarori, alhamdulillahi ala kulli halin. Tunda da ba haka muke ba. Tebura ne da mu. Muka dawo cap out. Da cap out muka dawo shaguna. Wanda yanzu ƙarƙashin wannan kamfani mai albarka muna da shaguna sun kai guda biyar ko takwas a ƙarƙashin wannan kamfani. Kuma kowannensu ana gudanarwa a ciki kamar yadda kike gani. Ba kuma wanda ko ina babu yara a ciki sama da guda uku ko huɗu ko biyar da suke cin abinci a wannan kamfani. Kin ga ai alhamdulillah an samu ci gaba sosai babba.
Ko ta ya kuke magance bara gurbi?
Eh, bara gurbi wannan gaskiya muna ƙoƙari sosai wajen magance su, especially ɓata gari da suke ƙwacen wayoyi wajen shigo da su kasuwannin waya da kuma kayayyakin da ba ingantattu ba domin halastar da su a kasuwar waya ta Farm Center. Akwai jami'an tsaro da aka tanada na musamman, sannan akwai security, jami'an tsaro na kasuwanni, na kasuwan mu kenan, wanda ƙarƙashin jagorancin Ambassador Jamilu Balagama, zaɓaɓɓen ciyaman na kasuwar waya ta gamayyar kasuwar waya gaba ɗaya. Wannan ya yi ƙoƙari a kai kuma yana kan ƙoƙari a kai. Domin kowace kasuwa tana tattare da nata irin matsalolin. Kasuwa akwai jami'anta na musamman wanda suke gudanarwa dangane da irin wannan. Idan yanzu kun tashi fita ta nan, akwai main gate ɗinmu. In kun tashi fita waje, za ku ga akwai jami'an tsaro suna nan a fararen kaya wanda suke gudanar da irin wannan harkoki tun daga wajen bakin gate har zuwa shigowa. Idan an samu ɓata gari ko bara gurbin mutumin da ba a yarda da shi ba ko ya kawo kayan da ba a aminta da shi ba, ana reporting ɗinsa a kuma yi mai tambayoyi, wanda idan ba a inganta da kayan ba, daga nan mukan hand over da shi wannan mutumin zuwa ga jami'an tsaro domin su faɗaɗa bincike.
Wane shawara za ka ba wa shugabannin kasuwa don ci gaban ta?
To, shugabannin kasuwa shawarar da za mu ba su tsakani ga Allah sai dai mu gaya musu su ci gaba da haƙuri. Domin duk inda aka ce ɗimbin al'umma ne suka zo suka taru a wannan kasuwa, to sai an yi haƙuri. Ita kasuwa ta haɗa mutum da jahili da mai ilimi da ɓarawo da ɗan iska da ɗan daba, babu wanda babu. So a matsayinka na shugaba kuma kowa haƙƙi ne ya rataya a wuyanka domin ka ga cewar ka kare mutuncinsa da kuma 'yancinsa a wannan kasuwa mai albarka. Mutuncin ɗan kasuwa da kuma 'yancinsa. Wasu kuma suna ƙoƙarin su ɓatar da mutuncin ɗan kasuwa da 'yancinsu. To gaskiya ƙalubale ne babba wanda yake akan jagorori ko kuma in ce shugabannin wannan kasuwa tsakani ga Allah. So wannan ƙalubale ba ƙarami ba ne ba, kuma ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba wanda shugabanni za su lura da shi sosai da sosai domin tabbatar da haƙƙin ɗan kasuwa.
A ƙarshe, wane albishir kake da shi ga customers dangane da nau'in kayan
Eh, albishirin da muke da shi dangane da kwastomomi, kamar yadda kuke gani, shi wannan kamfani mai albarka duk ƙarshen shekara yakan dubawa ya ga wane kwastoma ne ko wasu kwastomomi ne waɗanda aka fi yin transaction da su manya, waɗanda ya kamata a daɗaɗa musu a kuma faranta musu, kamar yadda kuke gani a ragowar kamfanoni ana yi.
Za ka zo ka duba kwastoman ka da ya fi kowanne, za ka yi kyauta ta ɗaya, na biyu da na uku, wanda mutum ba tare da ya sani ba. Idan ya sai kaya, in ka haɗa mai zai ji daɗi. Lokacin da zai gani zai yi murna sosai kuma zai riƙe ka a matsayin abokin mu'amala sosai. Za kuma a ci gaba da mu'amala.
Wanda ya kalli program yana so ya mu'amala da ku, ta wace hanya zai same ku?
Eh, ana iya samun mu ta manhajar mu ta Instagram da kuma Facebook da TikTok da kuma shafin mu na Twitter. Address maikwandala.com, maikwandala.com@gmail.com shine address ɗinmu. Kowanne ana iya samun mu ta wannan manhaja. Ko a Facebook za a tuntuɓe mu ta Mai Kwandala Communication, haka TikTok za a tuntuɓe mu ta Mai Kwandala Communication, haka Twitter za a tuntuɓe mu ta Mai Kwandala Communication, haka Instagram shi ma za a tuntuɓe mu ta Mai Kwandala Communication. Wannan shine manhajar mu da aka fi samun mu ta kai. Sannan kuma sau da dama lokaci lokaci mukan yin program a gidan rediyo ko mu ba da talla a gidan TV. Mukan yin wannan lokaci lokaci, duk da dai wani abu ne wanda yake mai tsadar gaske da kuma sai an jajirce. To mu shi sa muka bar shi a matsayin lokaci lokaci, domin sai ka ɗan samu dama sai ka bayar sai ka yi. Ba kamar muna fata kuma abin ya zame mana talla na yau da gobe a ko da yaushe, ya kasance da mu da gidan rediyo da kuma gidan talabishin mu'amalar ta ƙullu sosai.